Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wai cikin ƙaya, babi na 59. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hannunsa tana masa sannu da zuwa da gaishe sa, bai amsa ba saboda waya yake yi, hannu kawai ya ɗaga mata ya gaba. Ta bi bayansa tana gulmarsa a zuciya ba tare da ya sani ba, har da su kwaikwayon tafiyarsa. A ƙofar ɗakin ya tsaya yi ma Nabila nuni akan ta shiga domin sanar da su. Da to ta amsa, shi kuma ya ci gaba da wayarsa a nutse. Bai fi minti 2 da shigarta ba ta fito ta ce ya shiga. Na daɗe ban ji matsanancin bugun zuciya idan na samu kusanci da shi ba, tunda Nabila ta sanar da shigowarsa duk sai na nema natsuwa ta na rasa. Farfesun da Umma ma ta tsare na ci sai na ji ya fitar min aure. Ƙasa ƙasa nake kallon ƙofar ta gefen ido har ya shigo da sallama. Sanye yake cikin ƙananun kaya nasa na fama, sai dai sun masa kyau kamar koyaushe. Da hannu yake amsa ma kowa sannan da yake masa saboda waya yake yi. Umma ta tura masa kujerar da take zaune a kai, ita kuma ta koma kusa da ni a bakin gado. Gaba ɗaya na kasa ci gaba da shan farfesun har sai da Umma ta yi min magana. Sai fa kin cinye abincin nan ta ta gara ma ki dage kafin na sa a riƙe min ke na miki dora. Murmushi na ina satar kallon boss da kamshin turaren sai addaba hancin mu. Kasancewar turaren maza ya fi na mata ƙarfi, duk sai ya danna namu. A baza ta muka haɗa ido, saurin janye nawa na yi dan ban yi tunanin kallo na yake ba. Farfesun na ci gaba da tsakura kaɗan kaɗan, har yanzu ina jin idanuwansa na yawo a kaina, ko kunyar su Umma baya ji. Kusan mintuna 5 ya ɗauka kafin ya ijiye wayar yana faɗin, "Am sorry Umma na, na zo ina waya." Murmushi Umma ta yi masa, ta ce, "Babu komai son." Wani murmushi yana mai risnar da kansa ya gaishe da ita da mama kafin ya ɗora wa mama da godiya. Mama ta ce, "Babu komai Jawad, ayi makai ne. Bilkisu ta cancanci a yi mata abin da ma ya fi haka don yarinyar kirki ce mai tarbiyya. Mu sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a wannan al'amari ya kuma ba ku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba." Gaba ɗaya ban fahimci kalaman mama ba, don dama Nabila ta shigo ɗazu tana ce min amaryar yayansu. Kallonsa na ɗan sata sai na ga ya amsa da amin akan labbansa. Tunanin ko da Anti Shahuda aka ɗaura masa aure ne yasa na ɗan ji nutsuwa. Ganin ya gama gaisawa da Anti Batul, ni ma an ce ina kwana sa. Amsa min yayi da lafiya, ya jikin naki? Alhamdulillahi na ji sauƙi. Bai sake ce min komai bai juya suka yi magana da Umma. Sai daga sun mike sun fita. Numfashi na sauke a hankali ina rintsa idona dan fitar tasa ya sa na ji kamar an sauke min kaya. Babu abin da nake buƙata a halin yanzu kamar ƙarin bayani akan abin da ya faru jiya tsakanina da 'yan gidanmu. Ban ga kowa a cikin su ba kuma yau tunda na farka, sannan kuma ni ya faru har Anti Shahuda ta nemi jimin ciwo. Sa'an ta'amala kuma suka yi min wannan bugun da gashi ya kai ni da kwana a asibiti. Ringin ɗin wayata ne da Ummi ta kawo ɗazun ya katse min tunani. Nabila da ke kusa da wayar ta miƙo min tana yar dariya. Matar yayan mu waye kuma masarauta? Wayar na amsa don kar ta tsinke ba tare da na bata amsa ba. Bayan mun gaisa daga can, Amatul Rahama ke tambaya ta a ɗakin da nake. Mamaki ne ya kama ni sosai, ta yaya aka yi suka san ban da lafiya to? Ko dai jiya sun zo ana wannan rikicin da ban san tushensa ba. Tunanin kila Ummi ce ta sanar masa ya saka na amsa mata da cewar bara na turo a shigo da su. Daga haka muka ijiye wayar. Nabila na kalla cikin maraice na ce, "Sorry dear, dan Allah ki shigo da baki, wai suna waje." Cikin dariya ta ce, "Kar ki damu matar yayan mu, girman ki ne ai." Kasa haƙuri na yi na ce mata, "Wai ni kam wannan sunan daga ina haka?" Sosai ta kwashe da dariya tana nufar hanyar fita da faɗin, "A wannan ba hurumi na ba ne, yayan mu zai baki bayani." Anti Batul ce ta ce, "Fitsararriya, Allah ya sa ya ji ki ne." Ba amin ba ta faɗa tana ficewa fuska a kumbure. Murmushi muka ni da mama, dan ni taɓarar Nabila dariya take ba na lura gata ne kawai yayi mata yawa. Ga uwa uba, ga yayyu, ga dangi, ga ta auta kuma. Mintuna bai fi 10 ba sai ga Nabila ta shigo da Sahamatar Rahman, bakin ta fal magana da ganin jama'ar kamar jinin sarauta, dan tana tare suke da hadimai mata uku tare da wani dattijo, sai hadimai maza su ma guda biyu. Tun a waje Jagwad da Umma da ke zaune suna magana akan yadda za a yi da Bilkisu kafin lokacin tarewar, suka ga Nabila da Sa'amatar Rahama cike da mamaki suka bi su da kallo. Ganin da gaske ɗakin da Bili take suka shiga ya sa su tasowa suka biyo bayan su. A waje suka iske hadiman su duka biyar, ba su ce da su komai ba suka shiga. Amatar Rahman na zaune a bakin gadon da babu kowa a kai tare da Anti Batul. Marwa tsaye kusa da mama da ke a ɗayar farar kujerar ta wancan gadon, sai dattijan kuma a kujerar da Jawad ya tashi, sai Safa da ta ɗana gadon kusa da Bili tana taɓa kumburin fuskar ta kamar za ta yi kuka. Bilkisu dai murmushi take mata don har cikin ranta take jin ƙaunar yarinyar da wannan shine haɗuwar su ta biyu. Jawad ya ƙaraso suka gaisa da dattijon cikin mutuntawa. Fuskar dattijo da murmushi ya ce, "Ina fatan kai ne mijin nata." Wani irin muguwar bugawa ƙirji na yayi, babu shiri na zuba mabas ido dan na ji amsar da zai ba da, sai kuwa ya ce, "Ni ne ranka ya daɗe." Idanun mamaki na zaro don na ma manta akwai mutane a ɗakin. Wata yar harara na ga ya zuba min ya ɗauke kansa, yayin da shi kuma dattijon ke faɗin ya zo za su yi magana a waje.
Bin sai suka bata cikin dawo da ni hankali na. Safa ta ce, "Anti ma, mijinki fa mai kyau ne, zaki yarda na zauna gidanku?" Dariya duk 'yan ɗakin suka yi banda ni da na kasa koda motsi. Sai idan kaɗa masa fa kai na yi kaɗan dan ni kaɗai na san kalar ruɗanin da nake ciki. Buɗe ƙofar da aka sake ne yasa duk muka kalli can. Shine ya leƙo ya kiran mama da Umma. Suna fita na ji hawaye sun silalo min da sauri ne ƙoƙarin gogewa don bana son kowa ya gane. Sai dai na makaro don Safa ta riga da ta gani. Da sauri ta ce, "Anti B, me yasa ki kuka?" "Ba kuka nake ba Safa, abu ne ya shigar min ido ne." Maganar da sauri ta ce, "Anti B, wai ke ma kina ɗauka ta yar yarinya ne? Na fi son kuka." Tsawa Amatar Rahaman ta daka mata da faɗin, "Safa, wai me haka? Ke duk inda kika zauna sai kin takura mu mutane ne." Anti Batul ce ta yi saurin katsa Amatar Rahaman ɗin da faɗin, "Menene abin takura a nan ɗin? Ai kulawa ma take bata." Marwa da tun ɗazun ba bayan gaisuwa bata sake magana ba ta harari Safa ɗin da faɗin, "Anti, bakin yarinyar nan ne kamar bai gasu ba." Ita ma Safa ɗin hararar Marwa ta yi ta ce, "Halanta rene ba a gasa mana ba. Manya na magana kina wani tsoma musu baki." Kwafa Marwa ta ta ɗauke kanta bata sake magana ba. Ne murmushi na da riƙo hannun Safa na ce, "A'a, banda faɗa to Marwa, ke ma zo." Babu musu ta taho, na kamo hannunta na zauna da ita ɗayan ɓangaren, ita ma suka saka na tsakiya. A waje kuma dattijo ya miƙa ma Jawad takarda ya ce, "Saƙo ne daga sarauniya Gagara Bado, ta ce na miƙa wannan takardar ga mijin Bilkisu Adam Makaho. Ka karanta sannan ka bada amsar da za a koma mata da shi." Cike da mamaki Jawad ya amshi takardar da ke nannaɗe an ɗaure ta da zare ruwan gwal. Ya ce, "Sarauniyar Gagara Bado kuma ni kaina ya sake kullewa." Dattijo dai bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. Jawad ya buɗe takarda tare da karanta a fili domin Umma da Mama su ji abin da ta kunsa. Sai da ya kai har ƙarshe sannan suka shiga kallon kallo don ta yi bayani ne a taƙaice game da sanin Bilkisu da suka yi har zuwan da Sa'amatar Rahaman jiya da suka yi tozali da ragun zaman da ya faru. A ƙarshe ta nuna buƙatar ganin shi Jawad a yau zuwa masarauta domin su yi magana. Jawad ya kasa cewa komai. Sai kallon inda dattijo ya koma gefe don ya ba su damar tattaunawa yayi. Mama ce ta katse ta da faɗin, "Jawad, ni kam ina ganin ka je din sai ka ji menene take son ji din." A sanyaye Jawad ya ce, "Shikenan mama, zan je, bara na kira Alhaji Babba shi ma na sanar masa hakan yayi," cewar mama. Umma dai ta ma kasa cewa komai dan mamaki, sai da mama ta ce, "Hajiya Mariya, baki ce komai ba?" Murmushi Umma ta yi ta ce, "Abin ne aini ya daure min kai, daga tsintar kas sai kusanci har irin haka ya shigo lamarin manyan nan ne baka musu gaggawa, amma ni ma na goyi bayan maganar ki akan ya ce din sai mu ji me take so su tattauna din." Shi dai Jawad gefe ya koma ya ma Alhaji Baba bayani ta waya, shi kansa sai da ya jinjina abin a ransa kafin ya ce to Jawad din ya jira su, ga sunan zuwa asibitin, shi da Sadat za su duba Bilkisu. Ciki Umma da Mama suka koma, aka bar Jawad tare da Dattijo a nan waje suna tsumayen zuwan su Alhaji Baba. Kasancewar su Alhaji Baba a hanya suke lokacin da ya kira, sai ga su babu jimawa sun iso. Uwa suka yi da dattijan da babu wanda ya san daga ina yake sai Alhaji Baba. Da ido ya ma Jawad nuni da su jira shi. Jawad ya daga kansa alamar amsa ba, shi kuma ya bi bayan su Uncle Suleiman ciki domin duba Bilkisu. Dole su Umma suka fito waje suka ba musu Alhaji Baba ɗakin dan ya musu kaɗan. Safa da Marwa kaɗai aka bari tare da Bilkisu da ke ta faman gaishe su kanta a duke dan bata yarda ta kalli kowa ba, sai da ta ke matsawa kusa da ita ya dago fuskar ta yana duba kumburin da ya fara sauka da jira mata kalaman ban haƙuri tamkar zai ari baki, sannan ne ta dago tana dan murmushi. "Dan Allah da ka bar damuwa, wallahi ni kawai na ɗauki hakan matsayin kaddara da kuskure kai, kuma na ma yafe musu." Babu wanda Bili bata burge ba da kalamanta. Wata irin faduwar gaba ce ta riska Alhaji Baba lokacin da ya tozali da fuskar Bilkisu. Ya kafe ta da ido ko kyaftawa baya yi, duk da kuwa a kumbura take kaɗan ta gefen hagu, saboda duka hakan bai hana shi hango wani abu tattare da ita ba. Sam ya ma daina fahimtar sauran maganar da ta biyo baya tsakanin Bili da Sadat. Haka kawai ya tafi wani bahagon tunani da shi kansa ya san akwai kuskure a cikinsa. Saurin tura abin yayi a ransa suka fito, sai da ya kuma waiwayawa ya kalli Bilkisu da bata san yana yi ba, sannan ya fice. Zata wajen likita ya nufa don ya ji yaya aka ciki. Su Uncle Suleiman kuma suka fita domin tafiya gida. A wajen su Jawad suka bar Alhaji Baba shi ma. Takardar je ya ba mu Alhaji Baba, bayan ya karanta ya kalli dattijan, "Ƙanina zan ce ko ɗana, yaushe ne ake son ganin nasa?" Dattijo ya murmushi da faɗin, "Baba, yanzu ma za mu iya tafiya don zan bar yaran a nan mu je mu dawo." Kallon je baba ya ce, "Shikenan, ka bisa Muhammad." Jawad kada kansa yayi da faɗin, "To baba, amma zan koma gida in canza kaya tukunna." Alhaji Baba ya ce, "To ai maganin ku kenan, kiri-kiri kun ajiye suturar mutunci kun biye mata Yahudu, saboda irin haka muke muku faɗa akan kuna tunawa da naku suturar kuma, don su ne kayan da za ku je gaban kowane ne ba tare da kun ji nauyin hakan ba." Shi dai Jagwada bai ce komai ba, sai dattijan masarauta ne ke ta murmushi da faɗin, Wannan gaskiya ne baba, sosai nake a cikin rudani da neman neman ƙarin bayani akan wannan rikaɗaɗɗen al'amari. Ina yaya Kasim ɗina ya shiga da har ake jinjina ni matsayin matar bas? Shin wai me ke faruwa haka ne ni Bilkisu? Me zai sa ita min magana a cikurkuɗe? A rasa mai min bayanin da zan fahimta, ko da su Oga Hafiz ma suka zo duba da har da matansu. Matan sai faman yi min addu'ar fatan alkhairi suke da faɗin wai bas ya dace da matar da suka dace da juna. Haka ma da Ummi ta dawo tare da 'yan gidan su momanta da daji suna ta min addu'ar Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, musamman ma daɗin Ummi da na ga tsantsar farin cikin hakan a gare sa. Har suka tafi, Amina ma da yayansu sun zo sun yi nasu kalar farin cikin. Haka ma Umma karama da na ji suna faɗi da yaranta da ta zo sai murna suke da kasancewa ta wai matar ɗan uwansu. Oh Allah, wannan wani irin ruɗani ne haka? Ina 'yan gidanmu suke? Dad kawai na gani, amma ko yayi Asim ban gani ba. Shin ina ya shiga ne? Haka ne ta juya wannan tunanin a raina. Yawan jama'ar da ke ta shiga da fice ya hana ni sakat ɗin da zan samu na tambaya. A gefe kuma ina jin daɗin ganin nima ashe mai mutane ce. Ashe ina da gatan da zan kwanta ciwo har mutane irin haka sai ta tururuwa duba ni. Ban sake ganin basu ba har sai bayan sallar zuhur. A ɓangaren Jawad kam, kamar yadda ya roƙa alfarma ga dattijan, sai da suka biya ta gida ya shiga ya sauya kayansa da ɗanyen shadda faratas da ta sha ɗinkin zamani, iya kuma har da su hularsa. Zanna ainihin natsatsiyar sakar birnawa ta asali sai kyalli take. Duk wanda ya gansa ya ga sabon ango duk da bai shiga daga ciki ba. Shi kansa dattijan tun da Jawad ya fito daga kit ɗin gidan kasa ɗauki ido yi daga kallonsa, a fili ya furta masha Allah. Direban da ke jan motar ma bai iya ɗauke idanuwansa ba har Jawad ya shigo. Sun isa katafariyar masarautar mai haɗaɗɗen tarihi da ginin ta na ɗaya daga cikin manyan gine-ginen da ake lissafa su a sahun farko na yankin masarautun Afirka baki ɗaya saboda ƙawatuwarsa da gini mai nagarta da ta samu. Gashi a koda yaushe cikin sake fidda wasu tsare-tsaren ake yi masu matuƙar sake ƙawata. Wannan shine zuwa na biyu da Jawad ya yi cikinta. Dan sun taɓa zuwa gaisuwar sallah wa Sarki Samir tare da tawagar gwamna a shekara 3 kenan da suka shuɗe, sai dai a wannan karin sosai ya ga sabbin tsare-tsare da tarin ci gaban da ya fi na wancan lokacin. Bayi sai zubewa suke suna gaisuwa a gare sa saboda wanda suke tare, shi kansa Jawad ɗin kallon wani jinin sarauta suke masa saboda kama yake da su ta siffofi da dama. Jawad mutum ne shi mai nutsuwa da aji, sannan yana da tsari, bai damu da abin da babu ruwansa ba, komai kawarsa da abubuwan kallon cikinsa. Wannan halin nasa na yi ma abu kallon ko in kula yasa sam ya zama ya rikice wajen kalle-kalle ba. A masarautar duk ta cancanci a tsaya kare mata kallo har da son yin hotuna ma a cikinta. Tafiyar sai yake kai tsaye tamkar koyaushe a kuma ko ina ya tsinci kansa, bajinta, natsuwa da tarin kasaita kawai zaka hanga a takun nasa. Waɗanda ba su da fahimta akan halayyarsa har ma za su iya haɗawa da izza da girman kai. Sai dai kuma san ba haka ba ne batun asali haka Allah ya yi sa tamkar wani jinin mulki wajen girmama natsuwa a dukkanin al'amuransa. Ko da akwai rudarwa a cikinsa kuwa. An sauke su a katafaren falo mai cike da abubuwan kawa da burgewa. Cikin mintuna kalilan aka cika masa gabansa da kayan ciye-ciye da har yake tsogumi a kansa, wai kamar wani mai cikin zani. Ku ji fa daga abin arziki. Bai taba komai ba bayan ruwa a kayan da aka jibge masa, don shi ba ko ina yake sakin jiki ya ci abu ba. Yau na ga mai irin halin babana a iya fulako, Allah ya gafarta maka baba. Cikin nutsuwa yake ɗanbin falon da kallo da jinjina daular da ke ciki, tamkar babu talaka mai buƙatar abinci da rigar sawa da kuɗin magani a duniya. Idan taɓa baki yana gyara zamansa, sam shi fariya ba ta burge sa duk da kasancewarsa mutum mai tarin dukiya bai taɓa sha'awar yin abin da ya fice hankali ba a hidimar rayuwarsa. Daidai da motar hawansa guda biyu ce kacal a duniya. Haka ma suturar sakawarsa akwai adadin da yake ijiyewa, ya gwammace duk sanda ya ɗinka wasu kayan koya saya to ya fidda tsofin ya ba da kafin ya ijiye wasu. Baya sha'awar tsube sutura a durowa har ya mance ran da ya sake maimaita wata. Tunaninsa ne ya katse saboda sallamar da aka yi a ƙofar falon, ya amsa yana gyara zama da tsumaye cike da kame kai. Hadimai mata guda biyu ne suka shigo cikin girmama suka gaida shi kafin su sanar masa zai iya tasowa, gimbiya ta fito. Kansa kawai ya iya jinjina masa, ya miƙe tare da jefa wayarsa cikin aljihu ya bi bayan sa. Karamin falo ne madaidaici sai ya haɗu har ma ya gaji da haɗuwar. Hamshakiyar mace mai cike da tarin kamala da kwarjini da ba za ta gaza shekaru 45 ba a duniya tana zaune sai kamshi da walwali take cikin alkyabbar da kallo ɗaya za ka yi mata kasan an saye ta da kuɗaɗe masu daraja. Gimbiya Manaya Awwal Faruk kenan, sarauniyar gagara bado mai lokaci da amfani da damarta. Tana damawa yadda ya kamata, matar Sarki Samir Saifuddin Abubakar, adalin sarki mai mulkin da ke tafiya da koyarwar addinin Islama da zamani. Cikakken sarki mai iko da kasaita, adali mai tarin ilimin addini da na zamani, wanda ya sha gwagwarmayar rayuwa tun kan rayuwar ta gama sanin shi ɗin wane ne.
Da hannu Gimbiya Munaya ta yi ma matashin saurayin Jawad nuni da wajen zama. Bata haifi kamar sa ba, amma kuma ta girme sa a shekarun haihuwa. Cike da natsuwar sa ya zauna kafin ya rusuna cikin girmamawa ya shiga gaida ta. Gimbiya Munaya ta yi murmushi mai ƙayatarwa don Jawad ya burge ta sosai. Da ganin sa zaka san ya jiƙu da tarbiyya tsabtacciya. Cike da ƙasaita ta ce, "Kana lafiya?" Jawad ya amsa da "Alhamdulillahi, ranke daɗe." Murmushi ta sake yi kafin ta ci gaba da faɗin, "Kana tare da uwar gidan sarkin Gagara Bado Samir Saifuddin. Na san kana cikin ɗimbin mamakin kiran gaggawa da ne maka, wanda ni kaina ban san dalilin hakan ba. Kawai dai ina danganta lamarin ne da tsantsar ƙaunar da na ga gudan jini na tana ma wadda ban ma taɓa gani ba, mai suna Bilkisu. Da ajiya nake samun labarin an ɗaura maka aure da ita, hakan kuma ya zo da rikicin da ita Bilkisun ke buƙatar taimako." Jin ta yi shiru, Jawad ya jinjina mata kai cike da girmama ya ce, "Haka ne, ranke daɗe. Idan ban shiga hurumin da ba na ba, ina son jin wani abu ko da zan iya bada gudunmawa ta. Don a yanda yara na suka bani labarin abin da ya faru da Bilkisun, hakan ya matuƙar tsaya min a zuciya a daren jiya." Murmushi Jawad ya yi, don haka kawai ya ji ƙaunar Gimbiya Munaya har cikin ransa. Ba tare da tunanin komai ba ya buɗe mata cikinsa game da abin da ya faru akan auren nashi da Bilkisu. Shiru Gimbiya Munaya ta tana nazarin maganganun nasu kafin ta sauke numfashi cike da ƙasaitar ta ce, "Jawad, a ɗan guntun hange na, na fahimci akwai matsala babba dai da ke a ƙasa wadda kai ma kanka kake son bincikowa. Hakan ya burge ni don ina son jarumin namiji mara tsoro, mai ƙwazo, tamkar mai martaba na. Zan baka gudunmawa akan dukkanin shirin ka 100% don ban san me Ubangiji ke nufi da wannan haɗin namu ba ta dalilin Safa da kuma bakinta bai gajiyawa da ambaton Antibi." "Godiya muke, ranke daɗe, da wannan karamci. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani." Murmushi Gimbiya Munaya ce tana mai jin daɗin karamawar Jawad a gare ta. Sannan ɗabi'unsa sun yi matuƙar burge ta, idan ba dan ya faɗa ba babu yanda za a yi kai tunanin ya fito ne daga tsatson tsohon shugaban ƙasa marigayi Abdulaziz Yusuf Tafida. Adalin shugaba da su kansu masarautarsu ta yi kyakkyawar alaƙa da shi a lokacin mulkinsa na shekara 4 a gwamna ɗaya a shugaban ƙasa. A yanzu haka kuma dukkan kayan itatuwa da kaji da wasu abubuwan da suka shafi gona ana kawo masa shine daga gidan gonarsa. Kawai da tunanin nata ta ce, "Shikenan Jawad, yanzu mataki na farko da za mu fara bi shine ina buƙatar Bilkisu ta dawo masarauta da zama. Don komawar ta gidansa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ko don dalilin ita tsohuwar matar taka da tsohon saurayinta da kuma mahaifiyarsu. Za ta zauna ne na gajeren lokaci daga nan zuwa bayan sallah kamar yadda kuka tsaye da tarewarta. Don ita ma tana buƙatar a yi mata auren gata tamkar kowane mace mai iyaye, ko don hakan ya zama izina ga masu irin halin gwaggonka da ke tunanin su kaɗai ne a sama babu mai taddo su. Ina son su san babu wani bawa ƙasƙantacce sai wanda ya ƙasƙantar da kansa. Da kansa ga barin bautar Allah saboda son zuciya." So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.